Kamar yadda muke magana a kullum, kowa a ɓangarensa akwai abin da ya kamata ya ɗauka game da maganar Ramadan. Ka yi tunani ka ga menene abin da za ka yi wanda zai zama amfaninsa ya game kowa da kowa, ko kuma bai iya kai kaɗai ya tsaya ba. Azumin nan idan ka yi, kai za a rubuta wa ladan. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yana cewa man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi. Wanda duk ya ce zai ciyar da mai azumi, to za a bashi kwatankwacin ladan wannan mai azumin, min gair an yunqasa min ajri sa'imi shay'an, ba tare fa da kuma an rage ladan wannan mutumin da ya yi azumin ba. Wato shi a koda wani lokaci irin rabon Allah ba irin rabon mu ba ne. Yanzu idan aka yi rabo aka gama sai wani bai samu ba, babu yanda za mu yi musama masa in banda mu ce a yi masa karo-karo, wane ya kawo kawo naka baban masallaci a harhaɗa a bashi nasa. Kaga mu an rage a cikin namu, amma shi Allah zai bashi irin kwatankwacin rabon da ya ba mu ba tare da ya rage rabon wanda ya yi azumin ba. Wannan kuma baiwa ce da hikima da lutufi da fadala ta Allah madaukakin sarki da kuma gwaninta irin tasa. Don haka ba tare da ya rage ladan kowa ba a ciki. Kuma ciyar da mai azumin nan fa, malamai sun yi magana sun ce komin kankantar abin da ka bayar, ka ɗan samu ƙwayar dabino ka ba wa mutum ya ci a matsayin yana azumi, ya karya ya buɗe bakinsa da shi, ko kuwa ka ɗauki ruwa ka bashi ya sha, ko ka bashi yogurt ya sha, ko wani abu na sha ka bashi, ko abinci ka ɗauka ka bashi, sawa'an wannan abincin dafaffe ne ko ɗanye ne, in dai har ka bashi da sunan mai azumi ne, to Allah Ubangiji zai baka kwatankwacin lada irin kalar wannan ladan da ya baka, da ya ba wa wancan wanda ya azumin. Kuma kaga kai dama in kayi azumin kai ma kuma har wa yau kuma an sake baka wani lada, amma sai an baka cikin wancan kasan na ciyar da mai azumi da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a hadithul qudsi, yana cewa Allah madaukin sarki ya ce kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kowane aikin dan adam nasa ne sai dai azumi, wannan kam nawa ne. Haka Allah madaukin sarki ya faɗa, ya ce kuma ni zan yi sakayya da shi. Wato a cikin wannan Allah madaukakin sarki ne kadai ya san irin ladan da ya ajiye wa mai azumi. Akwai hadisin da yake nuna wa ya bar abincinsa ya bar abin shansa saboda ni. Wato mutumin da ya bar abincinsa ya bar abin shansa ba ya bar sha'awansa saboda ni, in ji Allah madaukakin sarki a hadisin nan, babu abin da zan yi sai ni kadai ne na san meye zan yi masa a matsayin sakayya. To wannan duk yana magana akan fadala ne na azumi. Mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya azumci ramadana da niyyar imani da kuma neman lada a wajen Allah, to an gafarta masa abin da ya zama ya aiwatar na daga ya gabata daga zunubinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa a aljumu'atu ila aljumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Juma'a as-salawatul khams aka fara, salloli guda biyar, wal jumu'atu ila al-jumu'a, da wata juma'a zuwa wata juma'ar, wa ramadanu ila Ramadan, da Ramadan din da ya wuce zuwa wani Ramadan din, to mukaffiratun lima bainahunna, suna gafarta, suna suturta zunubin da yake tsakaninsu. Abinda aka aikata Allah zai suturta shi ya yafe shi muddin an nisanci manya-manyan zunubai. Wato 'yan ƙananan ƙananan zunubai ɗin nan sai Allah Ubangiji ya gafarta su saboda gara basa cikin bonus ɗin wancan Ramadan ɗin da ya wuce. Wannan in yana nuna mana wani abu, yana nuna mana irin baiwa da fadalar da Allah ya tara a cikin wannan wata. Kuma a cikinsa aka saukar da Alkur'ani, sannan a cikinsa aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita yin kyauta. Abdullahi bin Abbas yana gaya mana a hadisin da Bukhari yake riwaya daga wajensa, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas. Manzon Allah ya kasance shine mafi kyautar mutane, wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan. Amma lokacin da aka ga yafi yawaita kyauta to a cikin Ramadan, lokacin da Jibrilu yake haɗuwa da shi suna yin darasin Alkur'ani.
A wannan kwanakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inji Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya ce fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. A cikin waɗannan kwanakin manzon Allah ya fi tsananin, ya fi iskar da take kaɗawa yin kyauta. Wato ashe manzon Allah a Ramadan a nan ne yake gwababa kyautarsa. Sannan karkace a'a tunda bani da wadata su wane sun yi, karkace a'a shikenan kai ka bar wannan maganar. A'a, me kake da shi cikin abin da kake da shi din kai, li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Saboda haka abin da kake da shi din, idan kana da damar da zaka iya ciyar da mutum biyu a kullum, kana da abincin mutum biyu banda naka, to yi ƙoƙari kai ƙara shi a cikin Ramadan, ya tabbatar da kana cikin wannan tsarin.